Shi 'yan Tawa su tattauna da shi, ya ce bai so. Sai da aka kira Muhammadu Isu, ya kire shi, ya ce ya bari a tattauna da shi. Daga aéroport, hilin jirgi, aka tattauna da shi, ya koma kai. Yau Tawa ɗaya ta yi mai ingizon ƙuri'un da ya samu iko. Ai ba zaɓen shi aka yi ba. Tawaya mu muka mai ingizon ƙuri'u, har matacci an sama ƙuri'a. Garin da bai kai mutum 5,000 ba, an samu mutum 10,000 da ya samu iko. Kuma aka bari aka yi wani abu, a bari har takardun Mamman Usman su cika. Za a yi ingizon ƙuri'u don Bazoum ya hau iko, saboda ana son Bazoum ya hau iko. Mu 'yan Tawa mu muka yi haka nan. Amma Bazoum bai ɗauki kita. Menene Bazoum ya yi ma 'yan Tawa da za a caga su, 'yan Tawa na yi ma wani abu? Amma sai ka ga les plupart mutanen da suke hitowa suna défendre kin Bazoum, na yi imani da Allah duka Adarawa ne. Kashi 70 cikin 100 masu défendre kin Bazoum, ma wace su sai Bazoum, sai Bazoum. Wallahi Tawaya ne, mutanen Adar ne, Adara ne suke défendre kin Bazoum. Kuma garuruwan su ko ruwa babu.
Ƙwarai ko.
Akwai garuruwan da zaka zuwa, wallahi kai tafiya kilo 10 babu ruwa cikin ta, cikin sha Buza. Kuma wannan 'yan sha Buza, 'yan sha Illela, 'yan sha Madawa da sauransu, 'yan sha Keta, duk wata magana kaga ana hitowa akan Bazoum, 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 wallahi su ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba a Nijar suke ba, suna Cote d'Ivoire, suna Gabon, suna sauran ƙasashe. Saboda su ba san incin ƙasa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mardi ce, yau Thulatha, mardi wadda ta yi daidai da 30 daidai ga wata na ainihin wato 4 Abril miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun dai ji da kunnuwanku. To wannan shine faɗar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko da wani lokaci ina karanto wannan aya, al-akhillau ba'duhum yawma idhin ba'dul, al-akhillau ba'duhum yawma idhin wato aduwwun li ba'din illa al-muttaqin. Lalle na su soyayyar da duk an ka yi ta ba dan Allah ba, an haɗa wata soyayya na da a ci amana wasu mutane, ko an haɗa wata soyayya na da a yaudari wasu mutane, ko an haɗa wata soyayya na dan wata manufa, to ba za a tashi alƙiyama ba sai kowa ya tsitsine ma juna. Ga dukkan alamu in kun ka saurari wannan audio, wato 'yan Isuhiyya sun fara fusata akan abin da 'yan Bazumiyya suke musu. Saboda su dama 'yan Bazumiyya sun riga sun ɗauki 'yan Isuhiyya munafukai, maciya amana, kamar yadda suke cewa Mahamadou Issoufou na yasa aka yi ma Bazoum juyin mulki. Kai, wato su har yanzu ba su san ƙaddara ta Allah ba. Mina na annan Isuhu yanzu a cikin juyin mulkin da an kai? Ai, in ma Isuhu na yasa da hannu ne an kai juyin mulki, dan Allah ya ƙasƙantar da shi na ya walaƙantar da shi. To haka su suka cewa. Yanzu da Isuhu da Bazoum, wane ne ya tsira a cikin Nijar? Isuhu zamana na ɗaya yake, ba ruhe na yake ba, amma wallahi da shi da wanda an ruhe duka ɗaya suke. Dan bai iya yawo gaban kai ne, kamar yadda zaka tashi ka yi yawo ka hita kana mai inci. Bai iya. Saboda mi? Saboda ya yi imani da talakawa suna da haushin shi, shi da kai ne ya san da haka nan. Ana fahimta ko? Ba zai iya yawo a cikin gari Yamai ba. Ashe kaga da shi da Bazoum duka dai gidan kwasana suke. Kuma yau yadda ake tsinuwa ake la'anta akan Isuhu, wallahi ba a tsinuwa da la'anta akan Bazoum. Saboda wanda ya kawo Bazoum ɗin shine Isuhu. Sai da duniya ta ce mishi bai kamata ba, wannan ba ɗan Nijar ne ba, ya ce ɗan Nijar na. Ya zaka ya turmuƙa ya mazaya ya gwada ƙarhin iko. Ya ce Bazoum na ci iko. To ka gani ko? Ashe in akwai mai laihi to Isuhu na. Wanda 'yan Nijar suke jin haushin shi a wanga lokaci suka mai mummunan addu'a, wallahi Mahamadou Issoufou na. Saboda duk shi ne kai ƙasar Nijar ga wanga taɓar-taɓara.
Shi na ya shugaban ƙasa an ka kawo sojojin Amerika da Faransa. Shi ne a shugaban maciya amana ƙasar Nijar. Ko da Bazoum shi na abin nan ministirkin cikin gida, to ai shi na a shugaban ƙasa. To kaga ƴan Isuhiyya sun fara fusata, sun fara tona asiri. Wannan magana dai ba gare mu an ka fara jin ta ba, an ji ta na ga bakunansu. Na zancen Bazoum bai ci zaɓe ba. Ai ne a ce muku a hito a ce a yi rantsuwa in Bazoum ya ci zaɓe, saboda su sun san Bazoum bai ci zaɓe ba. Tunda munan cikin garin Tawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda ka ji wannan bawan Allah ya faɗa haka na an kai cikin garin Tawa da ƙauyukan Tawa, wallahi mun sani. Babu abin da ka iya yi. Garin da bai kai mutum 500 ba sai a sa mutum 5,000. Nanan gama cikin garin Tawa ƙiri-ƙiri na ƙiri-ƙiri na aka yi cuku-cuku ga zaɓen Bazoum. Kana kallo babu da za ka yi, saboda misali sai a ce maka duk inda za ka tahi. To yau gashi Allah ya nuna muna muna raye suna tona asirin kansu, suna tsine ma kansu albarka. Wallahi babu ƙasƙancin da ya kai ga wannan. Mutanen Nijar, ku ci gaba da addu'a. Ba ruwanku, ku ci gaba da addu'a. Allah na ta ƙasƙantar da su, yana walakantar da su. Yanzu ba gashi ɗaya Bazoum ta hito ba ta ce Isuhu na sa an kai ma ubanta juyin mulki ba? Ko ba haka ta ce ba shekaran jiya? Hinda ta ce za ta tona asiri. To ai ta hito ta tona asiri, dama lokaci na kai na tona asiri, tonan silili tsakanin su. Kowa shi tsitsire ma juna albarka, Allah shi ɗebe musu albarka gaba ɗaya shi saboda yi da su. Eh, saboda su riga sun ci amana ƙasar Nijar. Ita dan tana yariya na bata san da cewa duk mutanen da an ka ci amanar su ƙasar Nijar tare da Bazoum na Muhammadu Isu ya ci amanar su. A faro tun daga Mamman Usman Tanja Mamadu Hama Amadou Salihu Jibbo. Salihu Jibbo da ƙarhi na ɗauki mulki ya baiwa Muhammadu Isu. Ai ba zaɓe na ci ba shi ma. Da ƙarhi na ɗauki mulki ya ba Muhammadu Isu. Yadda an kai kuma ga zaɓen shugaban ƙasa na Muhammadu Bazoum, wallahi haka aka yi ga manda ta biyu ta Isuhu. Duk garin da ka san bai mutum 500, wallahi sai a rubuta mishi 5,000. Babu da za ka yi. Yau Allah ya sa muna raye, ya ka lokacin da za mu haɗi duniya ta jiya, kuma su su ji suna da ransu, in mutuwa suka baƙin ciki shi kashe su. Saboda ka duk abin da kake ka tabbatar da akwai rana irin wagga. Akwai lokacin da ga ka raye cikin duniya baka iya yin komi, Allah shi hana maka yin komi. Maciya amana ƙasa da kun ka yaudari Allah, kuka yaudari talakawan Nijar. To yanzu gashi nan dai shi da kai ne dai shina haɗi. Yanzu ko ƴan Bazoum suna nan suna tsine ma ƴan Isuhiyya albarka, su ma suna cewa maciya amana. To dama duk ba taron maciya amana kuke ba. Kun ci amana ƙasar Nijar, kun ci amana talakawan Nijar, Allah kan shi ma kun ci amana tai. Allah kan shi ƴan tarayya sun ci amanar shi. In kana biɗan Yahudawa, Yahuda babbaƙun Yahudawa na Nijar, to suna ƴan tarayya. Wallahi tallahi. Duk abin da kaka tunanin ai iya yi na kafurci da a zauna bisa ga mulki, wallahi tarayya ta iya yi shi. Da su da karnan farautar su. Mi abba ku yi ba an ka gani. Yau Allah ya ka lokacin da za a haɗi, ku ce ba a haɗi, saboda mi abba za a haɗi ba? Da haka talakan Nijar, ina ba ku shawara ku ci gaba da addu'a. Ku ci gaba da addu'a, Allah ya tsine mu munafukan Nijar albarka. Allah ya ɗebe mu munafukan albarka, munafukan Nijar albarka. Allah ya tona asirin su, ya ci gaba da tona asirin su. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya tsare mu na shugabannin mu, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare sa. Allah ya ƙarfafe sa. Allah ya wanzar da shi akan wannan kujera ta mulki. Allah ya ba sa ikon daidaitar da al'amuran ƙasar Nijar. Suna nan suna ta haushi, shi ko yana nan yana daidaitar da al'amuranmu na ƙasar Nijar. Za su ci gaba da haushi, suna yaƙi da ƙaddara Allah. Yau ko ana cikin wata na 10. Suna nan suna ta ganin haka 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 an wata kenan. Da haka ba majalisar ɓarke duniya ba, duk ku tai ku tardo duniya ku taho ku ce sai an ba ku mulki. Wallahi Allah babu wanda ya isa in ba Allah ba. In kuna so ku ci gaba da majalisar ɓarke duniya, munafukan banza, azzalumai, waɗanda ba su da imani, ba su taɓa raina da ƙaddara ba. Daga cikin imani ɗan adam akwai ƙaddara, su ba su raina da ƙaddara ba. Ɗaya babban albarka waɗanda Allah ya tada baya gare su, tsinannu la'antattu. Allah dai shi waddanku, Allah ya ƙara.
To har wa yau muna Jamhuriyar Nijar din inda bayan hamɓarar da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, sai kuma wanda ya shafi 'yancin aikin jarida. A jiya Litinin babban mai shigar da ƙarar gwamnatin Nijar ya umarci a ci gaba da tsare shugaban jaridar L'Enquêteur Sumana Idrisa Maiga a gidan yarin Yamai. Wannan umarni na zuwa ne bayan da ya bayyana gaban kuliya kan wani labari da ya wallafa da ke zargin cewa sojojin Rasha na dasa wasu na'urorin sauraron hirarraki a gine-ginen gwamnati. Lamarin da ake ganin ƙoƙari ne na yin zagon ƙasa ga harkokin tsaro. Tuni dai 'yan jarida suka nuna rashin jin daɗinsu da wannan mataki, ga kuma abin da suke cewa.
Abin da duk yasa yau ya tahi kenan, gobe in wani ya hito kuma ya yi wata magana kuma a liƙe shi kenan. Lalle kiran da nake ma magabata da su bar 'yan jarida su yi aikin su yadda ya kamata. 'Yan jarida menene aikin su? Ba 'yan siyasa ne ba, ba waɗansu mutane ne, 'yan ƙasa ne, kuma aikin su su faɗa ma jama'a abin da ake ciki. Réseaux sociaux tana nan tana yaɗa labaruka waɗanda babu kyau. Yanzu gashi ana ta kamawa 'yan jarida da ya kamata su faɗi gaskiya. Kenan su wane ne suke so su ba jama'a labarin da yadda ya kamata?
Akwai dokoki a Nijar waɗanda aka sa hannu a kansu ai, waɗanda ba kowane labari ba ne ba ke kai ɗan jarida har ya sa a kama shi a aje shi a mandat de dépôt. Wannan dai mu muna gani gaskiya wata hanya ce ta wanda hukumomi suka ɗauko na duk da ayyuka masu kyau da suke yi, to aikinsu ba zai cika kyawansa ba muddin da 'yan jarida ba a bar su ba suka yi aikin da ya kamata su yi.
To abin da zan cewa shi takamaimai akwai wato shimfiɗaɗɗiyar doka akan mutuntawa da karewa ɗan jarida cikin aikin shi. Kenan ɗan jarida yana da dama ya aikata aikin shi inda ya kamata da lokacin da ya kamata. Ra'ayina kawai, in akwai wani abu yalla kila in abin da ya gai ba daidai ba ne, wannan da yake dubin ba daidai ba ne, ya huto ƙarara ya zo wurin shi ba shi cikakken bayani, sai ya komo cikin jaridan nan ya bayyana cewa eh, bayani wancan da na yi ga yadda yake.
Kamun nan da an ka yi mai, abin da ne ka so a yi mai sassabci, a sake shi, a bashi ko da avertissement za a bashi, a bashi dan a sake shi. Kuma dan jarida ne, kuma akwai cikin ka'ida an ce dan jarida babu hanyar da za a yi a kama shi. Bayan an sake shi a yi mai galgadi.
Mu ma da muka gane shi abun ya ba mu mamaki da watan jarida ta rubuto. Kenan mu ko an ce mun shiru, su rubuta za su, kuma yara suna nan sun yi mu sani réseaux sociaux. Kenan su ma sa su za su yi. In kama mu ma an yi mun irin wannan, me wani ne zai tsaya ya ce a ba gaskiya ne ba, ga kaza ga kaza ga kaza? Tunda kowa tsoro yake, ko ka ce alhamdulillah ma kana jin kaman ka ashe a wani ya kama ka.
Ya kamata duk abin da za a yi, kowane ɓangare na aiki a ba kowane matsayin shi. Ɗan jarida aikin shi ne ya nemi labari, ya wallafa labari, ya ba da shi kamar yadda ya kamata a bisa ƙa'ida. Waɗannan sabbin hukumomi yana da kyau a ce sun mai da hankali bisa abin da ya shahi matsaloli na tsaro da yau ake fama da su.
Ra'ayoyin wasu 'yan jarida kenan a Jamhuriyar Nijar. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Jamhuriyar ta Nijar da ma Najeriya. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran.